Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Inda wanda yake laifin da Allah baya so, Allah ka bashi ikon tuba, domin Allah rahama ta kace. Domin ƙara dawowa dangane da bayani guda biyu, abin da yake bambance mutumin kirki da mutumin banza. Wato shi dai alamar mutumin banza suna da yawa, amma a cikin mutanen banza babu sama da munafuki. Yasa wani mai littafi da ya zo ya ce shi munafuki yayin da kuka yi magana da shi, iza hadasa kazaba, wa idza wa'ada akalafa, wa idza ji'tumina kana, wa idza kasafa fajara. Yayin da kake magana da munafuki wanda yake a cikin zuciyar shi munafuki ne, duk maganar da kuka yi da shi zai ma ƙarya. In ku yi alƙawarin za ku haɗu da shi gobe, a zuciyar shi yana saƙa baka san da ba ne, goben ka zo za ka ji bana nan. Wa idza wa'ada akalafa, kuma in kuka yi alƙawari da shi zai saba maka. Wa idza ji'tumina kana, yayin kuma da ka bashi amana zai ci. Shi yasa wata aya can cikin Alƙur'ani Allah ta'ala maɗaukakin sarki ke ba ma annabi tarihi, yake gaya mishi siffan munafukai, yake cewa su yake cewa siffa ta munafukai, wato da Allah ya ga dama sai ya siffanta maka su, ya nuna maka su, saboda su munafukai ana gane su ne fi na hanil ƙauli, a cikin tuttuɓan magana. In kai magana da maƙaryaci, maha'inci, munafuki, mayaudari, duk sanda zai ma magana za ka ga daga farko in ka bi shi da kyau kai kaman baka jin shi, daga ƙarshe sai ya warware maganar da ya ma. Wannan shine typical munafiki da maha'inci. Kuma Allah ya ce inna Allaha la yuhibbul ka'inina, baya son maha'inci. Inna Allaha la yuhibbul zalimina, Allah baya son azzalimi. Inna Allaha la yuhibbul fasiqina. Ko kuma in ka karanta da inna Allaha la yuhibbul fasiqina, ya karatun yake ne? Ina ganin kamar haka ayat take. Duk dai mutumin da yake fasiki ne, Allah baya son shi. La ɗin ta korewa ce, to talawa ta ɗan murɗe mun. To mun zo mun yi muku bayani, muna cikin taurarin Sa'adu Zabiha. To za fa a sanyi. Malam, in ba ka da bargo, in ba ki da bargo, ni ma kaina zan dage in nemo inda bargo na yake, saboda za a sha sanyi. Kuma a harufan ma kamar mun faro na sun mun shigo na ainun ko ka san ka ƙirga za ka ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, bakwai bakwai ne. Akwai wani karatu fa, kowanne harafi kafin sa'o'in su wuce, kowanne harafi akwai sanda yake aikin shi. Shi yasa muka ce muku yanzu masu irin su Alimu, a irin su Aliyu, irin su Amina, irin su Aisha, to duk dai waɗanda suke da harafi na ainu, insha Allahu a wannan lokacin in suna karanta ya Alimu, Allah zai fitar da su daga cikin baƙin cikin damuwa. To karatun namu na yau ba zai tsawo ba, saboda warware abu ne muna so za mu ci gaba da karatu cikin wannan sati in Allah ya yarda. Sannan masu yi wa musulunci da musulmi zagon ƙasa, da wanda suke so su takura wa al'umman manzon Allah na ƙasashe daban-daban. Ya Allah, muna roƙonka mu karanta fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha fala yakafu uqbaha. Da Allah mu karanta ta kafa 41 da kan dukkan masu cutar da al'umma, ba ma musulmi kaɗai ba. Ya Ubangiji, ka karya su da tanajinsu yadda ka hallaka Adu da Samudu. Allah ka hallaka su da tanajinsu. Allah ka bar musulunci da sauran mutane su zauna lafiya. Allah ka raba mu da yaƙe-yaƙen nan. Allah ka sa mu dace. Allah ka sa muna da rabuwa aljanna. ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما.